A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Yawwa, salamu alaikum.
Kowa hada-hada, har kai ma yin hada-hada.
Ba Allah. Eh.
A gida, a gida, a gidan
Da Allah tambaya nake da shi.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Ban Allah. Tambaya nake da shi.
To Allah isa na sani.
Da Allah a nan wannan area haka ba wani ɗan hotel wanda zan je in ɗan kwana biyu daga nan na wuce?
Duk garin nan babu otal.
Eh.
Gidan kuma haya babu.
A garin nan?
Babu.
Na bani. Kana nufin dai ba hotel a garin nan, ba gidan haya?
Sai dai akwai wani gidan hada-hada, a nan ake ta hada-hada.
Gidan hada-hada. Alhamdulillah, ina ne gidan?
Kina shan wannan kwanar?
Eh.
Kina shan kwana zaki ga wani gida mai farin fenti.
Eh.
Kina shiga gidan zaki ga ana ta hada-hada to.
Kana nufin gidan hada-hada kamar in baki sun zo nan suke dan zuwa su biya su zauna?
Nan ko kwana biyu kike so a gidan zaki iya biya kawai ki zaman ki.
To ba matsala. Nagode, nagode, nagode. Da na sha kwana zan ga gida mai farin fenti. To dan Allah ɗaya. Da ɗan kuɗi nan a gurinka, na ganka ne baka da lafiya, ni kuma likita ce. Allah inda ɗan kuɗi a gurinka kawai bayan Allah ka kawo in maka magani ka warke, kai kanka za ka ce haɗuwar mu ta yi kyau.
Likita?
Eh?
Likitan me? Likitan mahaukata ko kuma ta dabbobi?
To wuce, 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 wuce. Wannan ya fi ni tsiya, ina jin 'yan iskan tasha ne. Ka gani da ya zo, bari dai ka in manta. Gidan hada-hada, na yi haka zan ga farin gida. Gidan hada-hada, kar in manta gidan hada-hada. Kai gida.
Ba gaba ɗaya ma waye da waye ya zo.
Salamu alaikum. Ah. Ciyaman, ciyaman.
Ya gari.
Yawa ta nama yau. Yau da ta nama.
Assalamu alaikum.
Aramma.
Eh, ciyaman.
Ciyaman ko ɗan.
Ɗan daba ne ni? Mu gaisa, mu gaisa.
Allah ƙara lafiya.
Kai, wannan fa shine ciyaman kake masa wani wannan.
Masha Allah, masha Allah. Ciyaman.
Aramma.
Ciyaman.
Ka ce kasuwa yau ta yi kenan.
Wallahi dawa ta nama, baki ne gashi nake ta tafiya da su ga Wai suna neman masauki.
Gaskiya ne. A gida ɗakuna barkatai.
A to ai na ji kamar an ce gidan kamar
Kaga gidan hada-hada.
Naji kamar an ce gidan azo asalin gidan Ingausa ce.
Da mata ba?
Eh, a can Eh, an ce sarkafi aiki ana an ce Eh, an ce ta tura an ce miss ne ko?
Ras. sosai. Yes.
Eh, masha Allah.
Maja ne gidan.
Masha Allah.
Kai, me ka ga sa a saman nan ne?
Ai
Gidan hada-hada.
Masha Allah, masha
Gida ne hada-hada ake da wadaka, ba abin da ba a yi.
Irin wannan gida muke nema.
Ba abin da ba.
Ka san muna buƙatar gidan Ingausa da maza da mata saboda to asalin kira nasiha. Eh, masha Allah.
Ya jaka, ina jakar ka kuma?
Ai bana canza kaya. Bana canza kaya saboda zuhudu, sai in wayannan sun mutu sai in canza.
Sai dai kullum da daddare nakan kwabe su saboda akwai singlet, wato akwai abin da aka ce boxer.
Dan kamfai.
Dan kamfai, masha Allah.
Malam.
Sai in wanke su, idan na wanke na shanya, wato da asuba da an kira sallah sun bushe, sai in ɗauka sai in san da masallaci.
Eh, amma yanzu dai da farko dai.
Na Alhaji, sa sunan su.
Arama, sunanka?
Malam Shu'aibu.
Wa?
Shu'aibu. Zaka iya masa, zaka isa ko Ustaz Shu'aibu.
A ni kai wannan sunan naka kai sai kai. Kawai Ustaz zan ma kama.
Eh.
Kai fa?
Salan ma.
Malami ne kai?
Wai in za ka sa ciyaman ka sa haka muke.
Ci su ga dakuna.
Yanzu za mu je ku ga ɗaki, iya ɗaki, za ka ga an ware ɗakin mata daban na maza daban.
An bambanta ne?
An bambanta, ga ɗakin mata ga na maza.
To shi mai me zai hana ai in gausa a ɗan cakuɗa wake da shinkafa? Ai wake da shinkafa shi zai bamu dama mu kira gare mu kira su zo ta hanya mai kyau. Ai za a sake sabon salo.
Ba damuwa. Za dai mu duba mu gani da abin da ya kama sai a yi.
A ciyaman mu je ciki a Mu shiga
mu shiga. ciki. Eh, dan Alhaji. Kasan akwai gunna. Alhaji.
Eh. Wannan wakafin sai ku.
Eh. Masha Allah. Masha Allah.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Santara ƙirar Allah. Wai ke gaba ɗayan gidanku haka kuke ne? Zubin kyau?
A sosai ma.
A'a, santara ƙirar Allah. Ni ba idan ke ni ba ko a wala na in kika gifta ba sai in sai na saki.
Allah.
A'a. Kai manya manya ne, manya manya ne. To abin da nake so da ke, kin ga dai gidan nan mu rayuwa ake irin ta Lagos. Sai mu kai har ƙarfe 5 na asuba muna ana holewa. Da an kira a salatu sai kowa shiga ya kwanta. Shi za ga kowa na bacci. To abin da nake so da ke, in za ki ba da haɗin kai, ni in samu in bayar ba wani abu ne. Eh ba na ji, to ban ajiye ba. Ko ka zama ɗore ba. Saboda haka duk abin da na samu wanda za ki ba da kai boriya sai kwashe in baki. Eh wal bani wal baka wal hada ni wal keme ne.
Ba ka da matsala.
To.
A'a. Allah. Kana kinna. An zikirin
Wai ina zuwa wace waina ake tuwa ya wace tukunna.
A to ai ka gama kaga nasiha. Nasiha nake mata.
A ku fa kai gaskiya. Don wallahi in ba ka bai yanzu nan zan yi ihu wallahi kowa na gidan nan sai ya fito a gaya min ni ma a kasa da ni ku ga gaskiya.
Ya kaji.
Yawwa.
Nasiha nake mata saboda na fahimci ba ta da kunya. Na ce mata zaman bariki sai da biyayya. Na ce ta biyayya in dai kin ga wanda ya fi ki ko yaya ne ko mace ko namiji. To in mace ce anti babba anti karama yaya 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 shikenan a wuce gurin. Kai ka san halin matan bariki ne sai su jefe ta.
Tabbata ce je dawo fa wallahi tallahi suna kada tankin Hotoro. Ke kin san halina.
Ya wannan maganan da ya gaya maka haka take tsakanin
Ƙara ci min kai ɗin nan na gaya miki kullum ni wannan abu yana ci min tuwa a ƙwarya na gaya miki kin kasa ganewa. Ni da ke fa ɗaya ne fa. Dundun ne fa da dunduniya fa ni da ke.
To dan tsaya dan tsaya ƙawata da na wani zafin faɗa mana haka ne abin da ya gaya miki.
Duk ɗaya ne fa makafi sun
Haka ne ke tsakanin da ke kin san bana ɓoye miki komai duk cikin gidan nan ba wanda nake bashi sirri na sai ke.
To shi ke.
To ni zan fita.
In dai haka zancen yake abu yayi kyau.
Eh shikenan. Shikenan.
Godiya.
Yawwa to shikenan.
Yau.
Eh shikenan.
Ni dai na gaya.
Shikenan.
Shi ba ɗaga kafa.
A gida, a gidan hada-hada. A gidan hada.
Salamu alaikum. Ina yini ma?
Na gajiya. Lafiya?
Bello nake nema.
Bello kike nema? Ai ko ki aka yi ko kuwa yaya?
Na zo ne.
Ba ai ko ki aka yi ba? Da kanki kika zo? To, ina fatan dai lafiya.
Suna na Salma Salim Salari.
Ki ce mun ba uwa ce. A'a, bari in ka miki ruwa sannu da zuwa. Bari in ka miki ruwa. A'a, ba uwa. Yaushe ake barin bako haka ba ruwan sha? Ah, to ai mu kin san a ƙauye yadda muka saba idan kai bako kafin ka ce komai sai ka fara bashi ruwa ya sha. Kin san mu idan muka yi bako ruwa muke bashi.
To na gode.
To abin da za a yi, ki je yana sama yana bacci sai ki tashe shi watakila ma Zuwanki zai sa ya tashi daga baccin da yake shiga.
To mama na gode.
Eh, yana nan kila ma daga can kin gani sai ya tashi daga baccin. Yanzu yana kwance ne tuntuni yana nan a kwance. Ikon Allah. Eh, tura ƙofar ki shiga kawai. Eh, yana nan sai ki tashe shi.
Kai Allah, ka zo cikin mata ka wani zauna. Da Allah ka tayi ka koma gefe guda dan raina hankali.
Kai ne katon banza katon wofi. Wallahi ni ba katon banza katon wofi ba ne, don baka ci min katuwar banza katuwar wofi. Kana ji shi a zo a gwamutsa ma a cikin maza kuna ƙari kuna ƙarni din. Ha ba. Ku kun ana magana ku kun yi shiru ba za ku sa baki ba, za a jefa mu cikin tashin hankali.
Kai.
Kai ma kanan
Kuna ji ko? Abin da ya
kiyaye.
Kai, za ka baro gurin nan ne ko sai ni ma balli balli?
Wallahi balli balli.
Eh.
Ni jariri ya ce ina shan fida na balli balli.
lafiya
Kai.
Fida na ka bani jinjiri ne da na tsotsi fida ka ci wani balli balli.
Lamma. Sakare.
Na'am.
Abin da ya sa na tara ku a nan gidan, ko in ce abin da ya sa na tara ku, kun san kowace ƙasa tana da nata constitution. To haka zalika nan gidan ma yana da nasa constitution ɗin.
Masha Allah.
Ina tsarin dokokinsa da ya kafa kuma dole a bi su. Amma dai na san yake ba ku san fuskata ba, bari in cire muku gilas ɗin nan. Eh, ku gani sosai ba. Inda yake in kuka ga na saka wannan gilas ɗin to rashin mutunci zan yi. Amma yanzu da yake ku baƙi ne ya kamata in cire ku ganni kafin ku sani. Abin da ya sa na tara ku a nan, ina so kafa muku dokokina ne na nan gidan da nake da su na jero su na gindaya su, kuma ya zama na dole a bi. Wannan gidan da kuke ji kuke gani, na farko ba a mun fitsari da yawa a rana sau ɗaya ake.
A gidan hada-hada kowa na hada.
Sannan ba haya shi ma sau ɗaya ake.
Ina da magana ciyaman. Shi ya Ustaz na ɗan yawan ne ga zagayawa.
Saboda wato ka san akwai larura na yawan alwala. Ka san mu a tafiyar mu mukan yawan maimaita alwala nurun ala nurun. Eh, saboda ka san masu magana sun ce zama da alwala wato yafi ainihin zama da miliyan 10. Eh, masha Allah.
Hey, su Ustaz manya.
Ga Ustaz nan.
Ka tafi gidan wanka. Ka tafi gidan wanka.
Ciyaman, ni ma ina da magana.
Ina jin.
A rana ina yin kashi sau 8.
Kai ma sai ka bi liman, sai ku tafi can gidan wanka.
Wannan nashi ya kuma babin larura.
Eh, gaskiya ne.
Larura.
Sai ku tafi gidan wanka.
Su Ustaz manya.
Eh, wannan su ne tsarin dokokina da kuma yanzu ba za ta yiwu ba a san mutum ba kawai ka zo ka karɓe shi ka saka shi a nan. Ba za ta yiwu ka zo ka saka shi ka bashi ɗaki ya kwana ba. Dole abin da za a yi, tun daga tabarma a nan, ku mata za ku kwana a nan. In Allah ya kai mu gobe sai a ba ku ɗaki. Ku kuma maza za a ɗauki tabarma kuma a je a shimfiɗa muku a zaure. In Allah ya kai mu gobe kuma sai a ba ku ɗaki.
Yau kun ji abin da ake gaya muku, zauri za a je a shimfiɗa muku tabarma. Ku ba ku magana wai sai ku shiru. Ni kun ban ina ta kun babba.
Nan ma kaga wannan rusheshen katan a ware mai gurinsa daban.
Wanda ya sai ya fita da ni wallahi. Wallahi ba za a sa Wallahi ba za a wallahi ba za a sa maza ba.
Amma wannan katan gardin. rusheshen.
Kai.
La je mun tsage wannan. Na shiga uku.
Tashi, tashi dan uban. Kai ma jika. Ku je dan uban. Ko yanzu ga
Ciyaman, to mu a dan muna alfarma mu shiga daga cikin wannan mu
A'a, wa ku shiga daga cikin ina?
Daga cikin ɗaki.
To ai ba a karɓa ne direct, sai an san halinka an yi waye.
Yanzu kana nufin mu kwanta?
Kana nufin ciyaman baka san halin mu ba, ba kai ba.
Nan za ku zo ku kwanta. Su ma yanzu zan je in shimfiɗa muku.
Har kai ma na yin hada-hada.
Zan ba ku.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a Salim. Sannu da zuwa.
Au, ina wani mama?
Ya kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Allah sarki sannu.
Wallahi mama Bello ne.
Eh, me ya sami Bello?
Wallahi mama yanzu abubuwan da yake yi ne sun ɓaci. Don yanzu yana shaye-shaye kuma yana bin mata. To shi ne ce dama zan zo in faɗa miki saboda kin ga zaman tare. Kuma ni ba zan bari ya ina ji ina gani abokina kuma ya lalace.
To shi ne ce zan zo in gaya miki, kin ga idan na gaya miki na fita.
Ai ko ka aka yi koko tunaninka ne da kanka kai wannan tunani ka zo ka gaya min wannan magana.
Wallahi kawai dai mama a matsayin saboda kawai yana matsayin abokina ne.
Gaskiya ne. To amma ina so in baka wata shawara Hafizu. Kyan wannan kawai ka je ka nemi sana'a. Wannan sana'ar da ka ɗauko ba za ta kai ka ga ko'ina ba, kuma ba za ta fushe ka ba. Ba don komai ba na ce maka ka je ka nemi sana'a. Wannan yawon gulmace-gulmacen da kake yi wallahi ba zai taimake ka ba. Idan ni ka gayan na yi haƙuri, wani idan ka je ka gaya masa to kan tsiya za ka sha, a faffasa maka baki mara mutunci. Yanzu kai har kayi lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema? Ko maza kake so ya nema? To bara in gaya maka, daga yau sai yau idan ka sake ɗauko ƙafanka ka shigo gidan nan ka same ni ka gaya min cewa wai in jawo Bello kunni, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi, sai na ci maka mutunci, kuma bakin nan naka da kake yawon gulma da shi sai na faffasa maka shi. Saboda haka fice ka bani guri, fice ka bani guri ko sai na ɓata maka rai. Mara mutunci, wai kai ustazu, ustazu ne, munafukai, ƴan sa'idawa, Allah ga ɗaya nan. Mara mutunci. Duk ba ku kenan ba barayin banza. Kai, ka ji min yaro dan tsaurin ido, ka dubi tsaban ido na, ka gayan cewan wai kai ka kawo min ƙaran ɗana, wai ni in gaya masa yana bin mata, to in bai bi mata ba maza kake so ya bi? Mara mutunci kawai. In ƙara ganin ƙafanka ka zo gidan nan wallahi sai ranka ya ɓaci. Mara kunya. Yaran yanzu ba su da kunya.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan
Haba Ali, ya shashin haba Ali kame an daina. Haba Ali, ya shashin haba Ali kame an daina. Wallahi, ba yanzu ba zamani gaba ɗaya na nanaye, da ne aka yi zamani na suriyalle. Yanzu zamani ne duk na nanaye ya lalace. Lokacin na ɗauko tallan fura, ina haba Ali.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama ki fito baro baro sassato ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.
Umma ciki ne da ni.
Kowane ɗan adam da kika gani akwai da sigar da irin kaddararsa take zo masa.
To bari ki ji in gaya miki daga yau sai yau. Kar ki ƙara shiga sabgata ki harkar ki ne harkata.
Insha Allah wata rana zai zama labari.
Ƙanwata. Zuciya da ruhi lissafin su iri ɗaya ne, idan ba a bibiya ba akan bar mutum a baya. Ƙanwata.
Yaya umman mu ɗaya da kai fa.
Ke dalla malama ba magana ake miki ba.
Suka ce ba musulma ba, ki tawakkali mana Sumayya.
Kaddarar rayuwa tana bin bil adama ne a lokacin da yake daga sawunsa, ita kuma take ɗora nata a gurin. Idan kaddara taka gajeriya ce, kakan buga lissafi ba daidai ba a wani lokacin kuma kai tunanin kiyayya ce ta yawa.
Idan baki wasa bai ni zan kashe ki, ni ne ajalinki sai na ga bayan ki.
Insha Allah zan yi ƙoƙari na kare kaina daga gare ka.
A komar da ya saka ne a cikin ruwa garin ya fatso kifi, sai dai kuma lokacin sai gashi kwatsam ya fatso irin dorinan ruwan nan a lissafinsa ta ya zai fito da ita kuma ta ina zai ba da ita. Ƙanwata.
Wannan saƙo ne daga zuciyata. Husna, ina son ki, ina son ki, ina son ki.
Inna lillahi wa inna
Ta ya zan iya cire son Husna a cikin zuciyata?
Dama abin da zan zo gani na mare ta, ko za ka rama mata ne?
Ba a guzuru kuma ba a shaho, sai dai lokacin idan rayuwa ta yi ƙarfi takan bibiya ɗan adam buƙatarsa a daidai lokacin da buƙatar ta sa shi ma take buƙatarsa. Ƙanwata.
Duk abin da za ka faɗa kai ta faɗa, bakinka ne.
Ko da na mutu, ki san cewa hakan zai sa ni farin ciki.
Ka bi ka sa mata karanta dan Allah, ni ban gane ma ni inda ka fuskanta me ke damun ka haka.
Ƙanwata.
Nema cikin nema kaga kuma haramun ne.
Wallahi ina son kin sani.
Ƙanwata. Ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka lissafin yake. Tabbas ya buga lissafinsa irin nata, lissafinsa daban yake. A ina suka batta, a ina za su ɗauko ta? Ƙanwata.
Yayi caji. Kuma ke baki da komai ne a cikin jakanki? Me ke damun ka haka?
Waye wannan ne?
Ai na daɗe da sanin hakan. Ke dai ina ruwanki? Tunda ya ci da ya baki ba shikenan ba.
Kamfanin Sharaɗa Film Production suka ɗauki na muku wannan ƙatatan shirin mai suna Ƙanwata. Ɗaukar nauyin shirin Inusa Tayo. Shiryawa Ahmad Safwan Diset. Labari, tsarawa da kuma bada umarni MA Zango. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV. A nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin kai tsaye. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙanwata. Bibiyar ta shine lissafinsa.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duk abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Na ganki ne na biyo ki, akwai wata wallahi ni ba zan je gidan. Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne?
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Ita ma hada-hada, kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada.